To ina musulmi a yau? Yahudawan da suke kashe ƴan uwanka a Gaza, kisan ƙare dangi. Wasu ma ƴan uwansu ne Yahudawan suna kuka yanda suke ganin ake kashe jariri da yunwa, yanda suke ganin ake kashe mata kisan wulakanci, dattijai kisan wulakanci. Za su kama mutum makaho, su sare sandansa, su tafi da shi, su kakkarya shi, kuma su ce su bar shi, su hurga shi a wajen da ba isa ya dawo gida ba. Kuma suna kula da duk wanda zai zo ya wuce wajen su harbe shi. Yunwa ne kawai zai kashe shi a wajen, kasusuwarsa zai saura. Ya kai ga irin yanayin da ake ciki, ana maganar sun kashe jarirai da yara sama da mutum 80,000, yara da jarirai. Ba dan kawai ba ne, wa ma nakamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ku kanku suna jiran lokaci ne. Duk wanda kaga ya sha, in ma bayi da amfani, in ma suna jiran lokaci su zo kan shi. Kuma abin da muke karanta kenan a wannan sura, yanayin halayen Yahudawa masu munafunci da halayen mushrikai masu mummunan kulli ga addinin musulunci. Hakikatan mu ba ma cikin bakin ciki, sai dai dole mu shiga cikin kaduwa. Wal mautu la yadurru man kasa'ida, bal huwa rahatun liman rashada. Mutuwa bai taɓa cutar da mumini ba. Mutuwa shari'a ne ga dukkanin mumini, hutu ne a gare shi. Duk wanda ya mutu, in ya dace ya koma ga Allah lafiya, to wannan mutuwan a wajen shi abin a masa murna ne, abin a masa biki ne, abin a taya shi da nishaɗi ne. Ba abu ne wanda za a yi dariya ba, har ka ji an ce wai ga wasu suna dariya, wasu suna murna, wasu suna menene. Wani abin da ban mamaki, ba a dariya motan ɗaukan gawa. Su abin da suka faɗi, musamman shi jagora Ayatullahi Ali Alkhamenei, yana cewa haihata minna zilla, haihata minna zilla. Laraba su sun jima suna cewa, wai suna cewa wa khairun min rukubil khana rukubul jinaza. Da mu hau kan kaskanci irin yadda suke yi, suna fyaɗe wa matanku a gabanku, su fyaɗe mai 'ya'yanku, su yanka jariranku, su wulaƙanta ku, su sa ana muku luwaɗi, sai da wulaƙantarwa. Da wannan gwamman mu mutu a cikin karamci. Shi yasa suka ce hayata minna zilla. Mu da kaskanci gabar da yamma, mun gamsu kawai mu yi gabar mu samu shahada akan kaskanci ya zo ya ɗaurukan mu. Saka ina mai kiran musulmi ga baki ɗaya, wannan bala'i da yake faruwa da musulunci, abin da ya kamata kowa ya koma ga shi shine addu'a. Addu'a ne ya wajaba mana, kowa ya tsaya ya addu'a. Wannan bala'in bai tsaya iyakansu ba. Mu ma da muke nan muna ganin ƙananan abubuwa da yake faruwa a ƙauyuka, jeji, zai iya zuwa kanmu, zai iya zuwa kanmu. Jiya wasu hukuma suka same ni suke gaya min wai an kama wani daga cikinsu, sun je su garin taimako, an ɗauki wani an kama shi, har gashi yan bandit sun sa yayi bidiyo suna tambayan shi a ina kake, a ina kake, a ina kake. Kuma halayen nan muna ta ganin shi burjik a nan Najeriya, muna ganin shi. Dole hankalin fa musulmi ya dawo jikinsu ta hanyar abu ɗaya: mu daina mai da midiyan mu wani abu ne na hauka kawai mara amfani. Wai sai ka ji ana cewa wai auren wani da wancan ya mutu, wani ɗan fim ko wani ɗan comedy, wani mara amfani, wani lalatacce, wai sai a zo a kaɗa ku lokacin da ake cikin fitinan nan, wai gwamnati wai ta ɗauko, wai a turo, wai an ba da wani ɗan fim wai ya raba shinkafa. Shikenan sai a dinga, a wallahi tallahi mu da gwamnati wallahi biliyan 100 bisa dubu. Shikenan iya abin da za a yi kenan. Wai a yanzu abin da ake buƙata yunwa ne kan kurai ake nema ne? Kowa yana neman ya kwaci ransa ne. Yanayin da ya kai ga yanzu, halin da ake ciki hali ne marar daɗi. Al'umma ya kamata su sani fa musulunci ba ragon addini ba ne. Musulunci addini ne wanda yake da kima, yake da mutunta juna, ya san haƙƙin ɗan adam. Amma kuma musulunci bai yarda da rashin zaman lafiya ba, bai yarda da rashin adalci ba. Ya Allah, muna yin addu'a, Allah ka ji kan wannan jagoran juyin juya hali. Allah ka yi masa rahma, Allah ka yi masa gafara. Allah, da shi da iyalansa da duk wanda suka tafi a wannan lokaci, Allah ka sa su karɓi shahadarsu. Mu ma Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Idan musulunci zai yi farin ciki da nasarar Kiristoci, to za mu yi farin ciki da nasarar ƴan uwanmu mujahidai masu taimakon musulunci a duk inda suke. Kuma wannan bigaddin nazari akan duk abin da mutum zai fahimta, bigaddin nazari akan duk abin da mutum zai faɗa. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya nasara wa ƙasar Iran. Allah ya taimake su, Allah ya karya makircin Yahudawa, ya karya makircin Amerikawa, ya karya makircin duk masu taimakon su. Allahumma dammir Yahuda wa dammir Isra'ila wa dammir man yansuruhum wa dammir Amerika wa dammir man yansuruhum. Allahumma rudda kaidahum fi nuhurihim. Allahumma radda kaidahum fi nuhurihim. Allahumma rudda kaidahum fi nuhurihim wa hazimhum ya rabbi.
Wa hazumhum ya rabbi, wa hazumhum ya rabbi, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya jabbaru, ya qahharu, ya muntakim, bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Insha Allah za mu tashi a cikin yadda Ubangiji yake mana bayani game da cewa ku sa ido, ku yi duba ga dukkan wanda suka dinga karyata Alqur'ani, suka karyata saƙon manzon Allah, shin sun tsira? Ba wanda ya tsira. Ko mutum ya rayu shekara 1000 bayan nan zai mutu, in ya mutu kuma zai haɗu da abin da Allah ya rubuta masa na ba. Na'am, haza bayanin linnas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ubangiji ya ce haza bayanun linnas. Wannan abubuwan da muke faɗi na abin da ya faru a yaƙin Badar, da abin da ya faru a yaƙin Uhudu, da abubuwan da suke faruwa wa al'ummatan yadda suka karyata annabawansu, da abin da yake faruwa ma dukkanin al'umma a lokacin da suka karyata annabawa. Allah ya ce da yanda muke tona asirin munafukai, muke tona asirin wanda suke haɗa kai da makiya musulunci, da wanda suke kuma shirya makirci wa musulunci. Ya ce haza bayanin linnas, wannan duka bayani ne wa mutane. Malamai suka ce ai haza ɗin nan ishara ne ga Alqur'ani. Ai wannan Alqur'ani abin da yake faɗi bayanin linnasi, bayyana ƙarya da gaskiya ne wa mutane, da zare da abawa. Wa hudan, kuma a cikinsa akwai shirya. Wa mau'izatun, akwai kuma wa'azi, lil muttaqina, ga dukkanin masu tsoron Allah. Idan kana da tsoron Allah, Alqur'ani yana ma wa'azi. Allah ya sa wannan Qur'ani ya zama wa'azi a gare mu. Sunan Alqur'ani, Qur'ani yana da sunaye da yawa. Daga cikin sunan Alqur'ani shine akwai sunansa.